Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 44. Cikin jin kunya Hamra ta miƙe ta dawo gefen Ammi. Ammi ta sa hannunta ta janyo ta zuwa jikinta. The feeling is different. Kowannen su shiru yayi kamar babu su a falon. Tsayuwar mota da suka ji daga waje ya tabbatar musu da dawowar Ya Mubin. Ammi ce ta ce da su, "Ga ɗan uwanku ya dawo, ko abinci ma ba lallai kun ci a can ɗin ba. Ra'isa, help my daughter fresh up." Tura baki Ra'isa ta yi, sannan ta ce, "Yau nake ga wariya a wurin Ammi, ni ɗin kin daina sona ne ko me?" Say whatever, here's my daughter, ki abun da na saka ki. Yadda ta yi maganar ya sa Ra'isa jin daɗi, at least dai Hamra will feel welcomed. Murmusawa Ra'isa ta yi tare da duban Hamra, ta ce, "Mu je ko ukti?" Miƙewa ta yi, daga nan suka nufi corridor ɗin da zai kai su bedroom ɗin Ra'isa. Sallamar su Ya Mubin ya sa Ammi janye kallonta daga gare su. Ƙanƙame ta Nila ta yi tana dariya. "You are welcome there. Me ya saka ki farin ciki haka na ga sai dariya kike?" "Ammi, yau Abi ya ce zai kai ni shopping." "Good of him, ya goge laifin da ya miki." Ta faɗa tana hararar Ya Mubin wanda ke sosa kansa. Kasa magana ya yi, hakan ya sa ya fara ƙoƙarin shigewa ciki. Ammi bata dakatar da shi ba har ya haye bene. Nila ta dubi Ammi ta ce, "Ammi, ina Ammi Ra'isa?" "Tana bedroom ɗinta, me ya faru?" "Zan ce mata ta shirya, Abi zai kai mu shopping." Shirun da Ammi ta mata ya sa ta bar jikinta ta ruga da gudu, da murmushi Ammi ta bita, daga nan ta ƙwalla kiran Taƙiya ta sanar da ita dawowar Angel. Nan ta wuce nata ɗakin, zuciyarta na mata wani irin daɗi. Shigar Nila da Hamra ta fara cin karo instead of Ra'isa. Dan baya ta yi ta fara sosa idanuwanta kamar wata babba. Mamaki take yi ganin dai abin da ta gani ɗin zahiri ne. Saurin rungume Hamra ta yi tana sakin wani marayan kuka. Lallashinta Hamra ta fara ba tare da ta raba jikinta da na Nila ba. Tun fitowar Ra'isa ta ci karo da su, hakan ya sa ta daskare a wurin tana aika musu kallon mamaki. Nila ce ta fara janye nata jikin, ta ce, "Ammi Hamra, dama kin san Ammi? Dama ke ɗin twin sister Ammi Ra'isa ne Abi ya kore ki a kamfanin shi? Ai kuwa Ammi za ta sa ki koma aikinki. Kullum sai na yi kuka idan na tuna ki." Hawaye ne suka ziraro daga idanuwan Hamra. Nila ta saka hannu ta goge mata shi. "I am sorry, Ammi Hamra, Abi bai kyauta ba." Jijjiga kai Hamra ta yi tare da faɗin, "Shh, kul kika ƙara cewa Abi bai kyauta ba. What he has done is good. Ba a questioning iyaye akan wani hukunci da suka yanke. And worry not. Ni na ce ba na son aiki ba ko rana yayi ba, kin ji ko?" Kai Angel ta gyaɗa, fuskar ta ciki gal da annashuwa. Gyaran murya Ra'isa ta yi tare da faɗin, "So you people know each other before?" Kai Hamra ta gyaɗa tana murmushi, duk da cewa cikin ranta tsoro take ji. Gani take kamar ba za ta yi dogon zango a gidan nan ba, tunda ta fahimci cewa gidansu mugun mutumin nan ne, wanda ya fara saka mata tsanarsa a ranta shi da kansa. Take yanayin fuskar ta ya sauya zuwa na ɓacin rai, hakan ya sa Ra'isa jin wani iri. Sai ta ga kamar ita ta yi switching mood ɗin Hamra. A saɓule ta samu ta saka kaya, Nila kuma sai zuba take wa Hamra, wacce sam hankalinta baya kan abin da Nila ke faɗi. Ƙofar aka ƙwanƙwasa, Ra'isa ta ba da izinin shigowa. Taƙiya ce ta shigo cike da girmamawa, ta ce, "Dama amma ce ta ce na shirya Nila za su fita." "Ok, Angel, daga ganin Hamra kin liƙe mata, maza ki je ki shirya za ku fita." Tana zuwa, Taƙiya ta juya, daga nan Ra'isa ta ce, "Ke da waye ne za ki fita?" Cikin zumuɗi ta ce, "Da Ammi Hamra da ke, da kuma Abi, ya ce za mu je shopping." Cikin jin daɗi Ra'isa ta ce, "Kai, amma na ji daɗin fitar nan." Don tunaninta ya san da batun Hamra, shi yasa ta shirya fitar. Haɗe fuska Hamra ta yi ta dubi Nila, ta ce, "Kina ji ko Nila?" Da kai ta bata amsa tare da bata duka attention ɗinta. "Kul kika bari Abi ya san ina nan, in ko ya sani yau zan bar gidan nan ba za ki ƙara gani na ba. In kin shirya ki ce masa Ammi Ra'isa ta ce ba za ta je ba, kanta na ciwo." Amma ta dakatar da ita tana faɗin, "Shh, ko kina so na tafi ne da gaske?" Ta jijjiga kai. "Alright, do as I say." Nila ta jinjina kai. "You can go." Daga haka ta fice da gudu. Ajiyar zuciya ta sauke, ta.
Tare da goge siririyar ƙwallar da ta zubo mata. Ra'isa da ke nazartar ta sai ta ji babu daɗi da wannan yanayi da Hamra ta shiga. Lokaci guda ɗaya ɓari na zuciyarta kuma na son sanin ta yaya ta san Nila har suka samu irin wannan shakuwa da ta gani. Gefenta Ra'isa ta zauna ta riƙo hannunta. "I am sorry, Ukti. Me yasa kike da saurin kuka haka? Be strong, please. Ban takura miki ki faɗa min komai ba, amma na roƙe ki, ki ƙarfafa zuciyarki. Tattare da kowanne raɗaɗi akwai sauƙi. Believe me, you are safe here, okay?" Ta gyaɗa kai. Ra'isa ta sumbaci gashinta da ya kwanta a bayanta tare da faɗin, "Good. Now za mu je shopping ɗin aiko?" Kai Hamra ta jijjiga mata, ta amsa mata da, "Why? Kina tsoro ne?" "I am not in mood of going out. Ku je kawai." Cike da kulawa Ra'isa ta ce, "Kada ki damu, Ukti. I am here for you. Mu bari in kin ƙara sakewa sai mu fita. Bari na kawo mana abinci ko?" Bata jira amsar ta ba ta fita. Babu kowa a falon sai Ammi. Ɗauke da mamakin ganin su a fuskarta yasa ta ce, "A'a, ya dai ba ku tafi ba ne? Waya, ɗan uwanku ya ce za ku fita. Yanzu muka dawo. We need to rest. Ma je some other day." Daga haka ta wuce. Abincin da ke baje kan dining ta buɗe, fuska yamutse ta rufe su. Bata ɗauki ko ɗaya ba ta koma. Bayan wani lokaci suka fito tare da Hamra. Dining area suka wuce. Ra'isa ta bubbuɗe tana tambayar Hamra wanne za ta ci. Abinciccika ne irin wanda ba namu na Hausawa ba. Sai dai kwaɗayin da ta ji na cinsu ya sa ta miƙe ta zuba wa kanta ba tare da ta jira an mata hakan ba, yayin da ta bar Ra'isa cikin mamaki da tunani. Spoon ɗin farko da ta kai bakinta ya sa ta lumshe idanuwanta. Shekaru da yawa rabonta da ɗanɗana irin girkin nan. Ta yi tunanin tun da mom ɗinta ta rasu ba za ta ƙara cin kwatankwacinsa ba. But today, she is feeling at home. Ga ta kuma tana tasting favorite food ɗinta. Wasa-wasa sosai ta ci wannan abinci. Sai da ta yi hani'an ta dubi Ra'isa da bata ci ko rabin plate ba, tana binta da kallo. Girarta ta ɗage tana tambayar ta ko lafiya? Numfashi Ra'isa ta sauke, sannan ta ce, "Babu komai fa. I am just surprised on yadda kika ci abincin nan hankali kwance. Bayan kuma a nan Najeriya ba cimar su bace. Abincinmu ne na al'ada." Tsabar yadda take jinta cikin farin ciki, bata san lokacin da ta ce, "Na yi shekaru da yawa ban yi tasting girkin mom ba. I thought daga ranar da na rasa ta ba zan ƙara tozali da irin girkin ba. But today gashi gabana." Sai kuma ta yi shiru, hawaye na bin fuskarta. Ajiye spoon ɗin hannunta Ra'isa ta yi, ta matso da kujerarta kusa da ta Hamra. Da hannunta ta share mata hawaye cike da kulawa ta ce, "I am sorry. Ban son hawayenki ko kaɗan, ban san dalili ba. It seems like there is sad memories a tattare da ke. Feel free ki magana da Ammi. She is nice and good. I am sure za ta samar miki mafita." Shiru ta yi ta ƙara da, "Now, kin ƙoshi?" Ta gyaɗa kai. "Okay, let's meet Ammi." Daga haka ta miƙa mata hannu. Babu musu ta saka hannunta cikin na Ra'isa, ta ɗan sa ƙarfi ta yi lifting ɗinta ta miƙe. Tare suka fara takawa cikin sanyin jiki har suka isa falon. Ra'isa ta zaunar da Hamra gefen Ammi, ita kuma ta zauna a kujerar da ke kallon su. Cikin wata sassanyar murya mai cike da ɗumbin kulawa, Ra'isa ta ce, "Ammi, ga ɗiyarki, she really needs you. Tana buƙatar kafaɗar da za ta kwanta a kai ta yi kuka. Tana buƙatar majingina da kuma majiɓanci. Please be her mom, ki ɗauke ta kamar ni. Akwai abin da nake ji a tattare da Hamra. Ina jin tamkar ita ɗin jini na ce. Ammi, baki kula da kamannin da nake yi da ita ba?" Take hawaye suka fara zariya kan fuskarsu, yayin da maganganun Ra'isa ke tasiri cikin ransu. Hawayen da Hamra ta gani kan fuskar Ammi ya sa ta yi saurin saka hannunta ta goge mata. Ita ma Ammi ta saka nata ta goge wa Hamra. Ra'isa da ke fuskantar su ta sauke numfashi tare da bin su da kallon sha'awa. Riƙo hannun Hamra Ammi ta yi tana murza tafin hannun nata. Sannan ta ce, "Tabbas ni ma ina jin hakan a jiki. Ina jin Hamra tamkar Hibbatullah. Sai dai kuma ban tabbatar ba, duk da cewa sunanta ɗaya da ɗiyar ‘yar uwar tawa, amma ita tuntuni ta rasu." Zirr, sai ga hawaye. Hamra ta sa hannu ta goge mata. Lokaci guda kuma zuciyarta ta fara bugawa da ƙarfi da ƙarfi, jin sunan mahaifiyarta a bakin Ammi. Ko mai ke shirin faruwa da ita? Anya kuwa ba su da wata alaƙa? Kai, akwai. Ammi ta kira sunanta. "Hamra?" Hamra ta ɗago ta dubi Ammi sannan ta sunkuyar da kanta. "Ban san ki ba, amma ina jin ki a jikina tun ranar da muka haɗu. Ban taimaka miki don na cutar da ke ba, hasali ma yanzu ji nake zan iya bayar da rayuwata saboda taki. Na ɗauke ki kamar Ra'isa da na haifa.
Ke ma ki ɗauke ni kamar mahaifiyarki. Cikin karyewar zuciya Hamra ta ce, ina jin kwatankwacin yadda kike ji Ammi. Kin maye min gurbin mom ɗina, na kuma baki gurbinta cikin rayuwata. Kuka ne ya ci ƙarfinta. Ammi ta rungumo ta jikinta ta lallashe ta. Bayan ta yi shiru Ammi ta ce, ina jin ki a jikina, you are part of me. Please, zan iya sanin tarihinki, Hamra? To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.